Cikin wata iriyar siririyar murya ta ce, "Ba." Sai kuma ta yi shiru tana girgiza masa kanta. Idanunsa da suka yi wani bala'in ja ya buɗe a kanta yana wani fidda numfashi. A hankali ya kuma janye idanunsa tare da jan wani mayataccen numfashi. Wasu fitinannun numfashi ya fara wanda ya sanya Julde saurin haɗa jikinta waje guda. A hankali ya ƙara buɗe idanunsa, jikinsa a matuƙar sanyaye, ya saka hannunsa tare da tallabo haɓarta haɗi da haɗa fuskar su waje guda. A daidai kan bakinta ya manna mata kiss tare da sa karan hancinsa a kan nata. Kwantaccen sajensa mai bala'in laushi da kuma santsi ya shiga goga mata a fuskarsa. A hankali ya ƙara danna mata tsinin hancinsa ya danne mata ƙofar shaƙar iska. Cikin jan numfashi a wahalce ta yi saurin riƙe sa tana fidda numfashin. Idanunsa ya buɗe sosai, a hankali kuma ya ware bakinsa tare da fiddo da harshensa ya shiga kaɗawa a hankali kuma ya ɗan manna tsinin harshen nasa a saman leɓɓanta. Wani irin sanyi ta ji yana ratsa mata jiki. A wani mugun yanayi ta buɗe idanunta, hawaye na saukar mata. Wani irin sassanyen abu ta ji tun daga tsakiyar tafin ƙafarta zuwa tsakiyar jijiyan kanta lokacin da ya tura harshensa cikin bakinta ya shiga lalubo harshenta da wani irin sauri ta ƙwace numfashinta da ke ƙoƙarin barinta. Cikin sauri ta sanya hannunta ta riƙe masa ƙugunsa tana fidda wani emotional sound mai ɗauke da wani irin fitinannen zazzafan numfashi. Wani irin cafka ya wa harshenta lokacin da ya riƙe sa a bakinsa. Wani dogon numfashi ya ja lokacin da ya daidaita tsakiyar harshenta ya mata wani amintaccen tsotsa mai gigita mutum. Wani irin kyarma da ɓari cikin Julde ya fara saboda wani sabo kuma baƙon al'amari da ya shiga ratsa tsakiyar tafukan hannunta tare da yi mata yawo a fatar jikinta. A hankali ya zare bakinsa daga cikin nata tare da manna leɓɓansa a tsakiyar goshinta. Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Wani jiri ke kwasarta, hakan ya sa gaba ɗaya ta yi kan Abu Malik. Cikin sauri ya tare ta, ta faɗa jikinsa. Rungume ta yayi sosai a jikinsa yana jin yadda zuciyarta take wani bugawa tare da yin tsalle. A hankali ya sanya hannunsa tare da ɗaukan ta cak tare da yin sama da ita. Da sauri ta sanya hannunta ta saƙale wuyansa tana sauke ajiyar zuciya. Idanunsa kawai ya sauke mata domin baya jin zai iya magana. A ɗaki saman gado ya sauke ta, da sauri kuma ya juya. Ganin haka ya sa Julde ta fuska ta ce, "Ka bani wayana, ni tafiya zan yi." Tsayawa ya yi tare da kallonta, muryarsa na ɗan rawa. Murya can ƙasa ya ce, "I will be back, okay?" Yana faɗin haka ya fice. Wani ɗakin ya shiga, kai tsaye bayi ya shige tare da sakarwa kansa shower. Wasu numfashi kawai yake fitarwa. A hankali kuma ya dinga sheƙa wa ɗinsa ruwan sanyi wacce ta miƙe sosai tana wani numfashi. Alwala ya ɗaura, kana ya sanya wata farar jallabiya mai kyau. Kai tsaye sauka yayi ya nufi masjid ɗin da ke cikin hotel ɗin. Julde a sanyaye ta miƙe tsaye tare da nufar inda take tunanin bayi ne. Alwala ta yi ta shimfiɗa abin sallah tana zaune har isha. Mamaki ya cika ta. Me yake nufi da ita? Ko a nan za ta kwana ne? Ƙarar waya ta ji, hakan ya sa ta miƙe cikin nutsuwarta mai ɗaukan hankali ta nufi wayar. Murmushi ta yi mai ƙayatarwa ganin sunan Mami. Zama ta yi ta ɗauki wayarta a hankali kuma ta zame tare da zama a ƙasan kafet ɗin. Cikin zallar farin ciki ta ce, "Mami na." Ta faɗa a sanyaye cikin nuna kewarta da ta yi. A hankali Ramana ta ce, "Daughter, ya na ji voice ɗin naki haka?" Ajiyar zuciya Julde ta sauke kafin ta ce, "Mami, I saw him." Shiru Queen Romana ta yi kafin ta ce, "Who? Waye kika gani?" Hawayen da ke cikin idanun Julde ne ya sauka cikin tausayin Mami ta ce. Cikin tausayin Mamin ta ce, "Mami, na ga zakinki. I saw my chuchu day before yesterday." Wani irin ajiyar zuciya Mami ta sauke tana mai zubewa ƙasa kusa da ƙafafun mai babban ɗaki ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Daughter, ya kuka yi da shi?" Shiru Julde ta yi sai kuma ta ce, "Yana gani na ya ce Jidda, Ni kuma na pretending ba ni bace, ban san shi ba. Jinjina kai Queen Romana ta yi kafin a hankali ta ce, "How is he?" Kallon ƙofa ta yi ta ce, "Mami na ya rame sosai, duk ya damu kansa. Yanzu ma ina makaranta kawai na gan shi ya takura min, na bi shi inda yake da niyyar amsar wayana da ya karɓa. Mami, ina jin tsoro. I don't know what should I do. Yana bani tsoro. Jiya har da kuka." Da mamaki mami ta maimaita "kuka" kafin kuma ta saki murmushi ta ce, "Okay dear.
Your responsibility.
Ki kula da shi, ki sanya masa so da kuma ƙaunar dawowa gare mu. Kin san wannan kujerar tun bayan tafiyarki babu wanda yake kai. Nayi na yi Salima ta amsa, ta ƙi, ta ce ba ta son tashin hankali." A sanyaye Julde ta ce, "Mami, Hama Adam fa? Mami, ina Adda Zubaida?" Murmushi mami ta yi kafin ta ce, "Adam shine babba, amma babu wanda ya fi dacewa da ya hau wannan kujerar sama da Zaki, domin shi ma King Tunde Muhammad Jalal ajiya ce a gare sa." Da rashin fahimta Jidda ta buɗe baki za ta yi magana, da sauri kuma ta ce, "I all catch you later." A hankali Abu Malik yake binta da kallo, jikinsa ya bashi da wani amintaccensa take magana. Tafiya yake a hankali, ya ƙarasa bakin gadon, ya zauna yana lumshe idanunsa. Miƙewa Jidda ta yi tsaye tare da nufar ƙofa za ta fita. Idanunsa ya buɗe cikin wata iriyar kamilalliyar muryarsa mai daɗi ya ce, "Come here." Banza ta masa tana tura masa baki gaba, hakan ya sa ya tashi zaune sosai yana binta da kallo ya ce, "Come here, or I carry you, Nana." Ya faɗa babu wasa a maganarsa kafin kuma ya ɗan murgina tare da tashi tsaye. A hankali ya fara takawa zuwa inda take, ita kuma ta fara yin baya, idanunsa a kanta yana binta da wani mayataccen kallo. Daidai lokacin da bayanta ya mannu da jikin ƙofar, daidai lokacin da ya gama tsayawa a gabanta, bakinta na rawa ta ce, "Open the door, ka bar ni na tafi." Idanunsa ya juya a hankali kuma ya manna mata ƙirjinsa a bayanta, kafin kuma ya shiga fesa mata iskar cikin bakinsa. Ba tare da zato ba ta ji ya sama da ita. Ihu ta sanya masa tana dukan ƙirjinsa tare da faɗin, "Get me down. Ka rabu da ni, wallahi bana son ka. I am not your Jidda. Ka rabu da." Bai saurare ta ba sai da ya dire ta akan bed ɗinsa tare da sanya hannunsa ya zame hijabin daga jikinta. Wani kalar makyarkyata jikinta ya fara. Abu Malik tsira mata idanu yayi yana ƙara manna mata ƙirjinsa akan nata. Fuskarsa ya kifa a wuyanta, daidai kunnenta ya sakar mata numfashi tare da faɗin, "Menene yasa? Eh, what I have done to you? Ba ke ne kika bani damar tafiya ba Nana? An shine yanzu zaki hukunta ni da abin da ba zan iya ba?" Ya faɗa yana sakar mata wani kuka kamar yaron goye. "It is over now, Nana. Kina son na bi matan banza? Kullum cikin azumi nake, na rame. I can't sleep, I can't eat. Kullum ina son komawa kan zab just because of you. Na san babu daddy, babu mama, babu mami na. My brother hate me. Kina so na fara haukan gaske ne, eh? Nana, na sani I made a very big mistake, but this is not right way to punish me. Da bakin kika ce ba za ki bi ni ba. All this ba ki gani ba? Laifina kike gani? Wallahi billahi, it's not my fault." Ya faɗa yana sakar mata wani irin maraitaccen kuka. Jikinsa har wani rawa yake. Ajiyar zuciya Julde ta sauke yayin da wani hawaye ya shiga bin cikin idanunta. Tana jin kamar ta rungume sa, sai kuma ta fasa. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Na ji, sake ni zan tafi." Da sauri ya ɗaga kansa ya kalle ta, idanunsa shaɓe-shaɓe da hawaye, ya ce, "Baki yafen ba, Nana?" Idanunta ta ɗauke cikin sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kawai tafiya zan yi." Idanunsa ya tsira mata yana sauke ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi ya ce, "Ki bar ni na ji ɗumin jikinki. Sleep with me, Jidda." Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi, cikin sauri ta ce, "Period nake, ni ba na so. Ni ka bar ni, kana danne min breast ɗina." Ya subhanallah. Wani irin yar haka tsigar jikinsa ya shiga mimmiƙewa yadda ta yi maganar a shagwaɓe.
Ya ƙara zautar da shi cikin wani irin masifaffen yanayi ya ce, "Ki bani dama ta hanyar bani 'yan mintuna ƙalilan a cikin mintocinki masu alfarma. I will show you and I will teach you the way you can care for your troublesome husband even with period, Jidda." Ya ƙara maganar yana sakin mata kuka. Jidda ta yi mamakin saurin kukansa, abin da bata taɓa gani ba. Cikin ɗan sassauta murya ta ce, "Ni fa son ka ne bana yi, ka rabu da ni. Idan kana son matarka, just go back to her, show the internal love." Baki ya saki ki ɗaya yana kallonta cikin wani irin tarin mamaki ya ce, "You have changed, Jidda. Wanda ya saki makaranta bai kyauta wa Jalaluddin ba. Idanunki sun buɗe, ni ballawo ɗinki ne baki so?" Ƙwace jikinta ta yi ta ce, "Waye haka kuma?" Da sauri ta miƙe za ta sanya hijab ɗinta. Wani irin fusgota jikinsa Abu Malik ya yi tare da sanya hannunsa ya rungume ta. Yana sakin ajiyar zuciya kafin da sauri ya cire rigar jikinsa ya rage daga shi sai tirikwata, jikinsa na wani irin tsuma da ɓari ya ƙara zama tirikwata ɗin, ya cire boxer ya cillar. Wani matsa ido Jilda ta yi, jikinta yana rawa, da wani irin ƙarfi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni kam." Ta faɗa lokacin da wani irin kakkarwar da jikinta ya shiga yi, zuciyarta ta shiga wani irin bugawa. Bata taɓa ganin mutum tsirara irin haka ba. Numfashinta ne ya fara sarƙewa. Cikin sauri ta yunƙura za ta tashi. Wani irin haɗa ta da jikinsa da sauri ya yi. Fara murza rigar jikinta yana sama da ita. Wani irin cilli ya da rigar tare da sanya hannunsa ya jawo bargo ya lulluɓe su da shi. Wani irin wahalallen numfashi suka sauke a tare lokacin da fatar jikinsu ta haɗu waje guda. Jikin Abu Malik na rawa ya tallafo haɓarta tare da tura bakinsa cikin nata daidai lokacin da jet ɗinsa ta yi wani irin harbawa kamar za ta tsinke. "Wai!" Shine sautin da ya fita daga bakin Abu Malik. A hankali ya shiga kissing ɗin bakinta kafin ya kama hannunta da ke wani irin kakkarwa ya nufi matarsa da shi. Da wani irin maraitaccen numfashi suka ja kana suka sauke a tare. Wata iriyar fitinanniyar kasala ce mai ƙarfi ta rufe Julde. Abu Malik wani ɗan ihu ya kaɗan daidai lokacin da ya ƙaraso da hannunta zuwa mararsa. J ɗinsa take tsaye tana kumburi tare da yin wani huci kamar za ta fice daga jikinsa. Da wani irin sauri yana jin wani reaction sound ya danna hannunta a ka. Wani ƙaƙƙarfan numfashi mai tafiya da nutsuwa da kuma kuzarin mutum, musamman irin su Abu Malik, ya sauke. Wani tsuma naman jikinsa ya fara. A gaggauce ya fara fidda wani irin numfashi lokacin da ya sauke hannunta a saman J ɗinsa wacce take wani tashi kaɗawa ita kaɗai. Tsananin tsoro, firgici da tashin hankali da yawa Julde yawa ne ya sa ta yi saurin ƙwace hannunta tare da ƙanƙame sa. Tana sakin wani kuka cikin gigita jin abin da bata taɓa ji ba a rayuwarta ta ce, "Please sir, I am sorry. Please, I will not do it again. Anytime ka ce na zo wajenka, I promise zan zo. Please don't do anything to me. Please, dan Allah. See, I'm still in school. Dan Allah kada ka min ciki." Ta faɗa cikin wani irin kuka, jikinta sai rawa yake tamkar ana kaɗa mata gangi. Sam ba za ta jure jin wannan masifaffen abun ba wanda bata san menene ba, bata san ta ina yake wanzuwa a jikinta ba. Wani irin abu ne ke mata yawo a jikinta wanda ya haddasa fitar numfashinta da ƙyar. Abu Malik wani ni'imtaccen numfashi mai kama da gurnani ya ƙara saukewa. A hankali ya zame kansa da ke daidai da fuskarta ya kifa a tsakiyar ƙirjinta cikin wani irin tashin hankali da kuma wutar da ke ruruwar dukkan masifar da ke jikinsa. A hankali cikin wata raunatacciyar murya wacce ba ta fita sosai ya sakar mata wani sexy cry a saitin kunnenta. Lokacin wani tashin hankali ke ɗuma zaucewa da kuma fitar hayyaci da kuma muradin Abu daga miji zuwa wajen matarsa ya ƙara sakar mata wani maraitaccen kuka. Jikinsa na wani kyarma. A hankali murya ba ta fita kamar zai shiɗe ya ce, "Hukuncin ya yi min tsauri, ki tsahirta min Nana.
Ba na son ki zauna da fushin Allah da na mala'ikunsa a kanki. Babu abin da zan miki. You make me so horny. Fulani girl. Ina jin kamar Jalal ɗina zai fita a jikina. Mara na ciwo, ciki na ciwo, baya na ciwo. Help your husband, Nana. Ya ƙara maganar yana ƙara ƙanƙame ta. Jin yadda jikinsa ya tsananta rawa da ɓari ne ya sanya Julde riƙe sa sosai tare da rungume sa. Wasu zafafan hawaye ne masu masifar zafi suka shiga silalo mata. Cikin wata raunatacciyar murya mai ɗauke da zallar tausayin mijinta ta ce, "Why sai ni? I am not your wife. Ko so kake ka shiga abin da ba naka ba? And tell me, me yasa ita matar taka ba ta da daraja a wajenka da zaka iya bin matar wani?"